Wani group naku haka wanda yake shawarar ku ta zo ɗaya da ku da su. Wanda ku masu gidajen dambe ne, ku ne masu dukiya. Su kuma su ne, ku ne masu gidan dambe, kuma ku kashe dukiyoyinku, su kuma su ne masu so, masu ra'ayin wasan, kuma su suke kashe dukiyoyinsu. Kuma ba wani abu suke samu ba, kuma ku wani abu kuke samu. To kamata ya ce sun shigo suna karɓar muku haƙƙin ku an kai ba daidai. To wannan abu ne wanda yake dole sai an haɗa kai. Kuma yanzu da kake cewa kamar baka san su ba, to eh, lalle baka san su ba, kasancewar su kaga mazauna arewa ne, ba su cika shigowa kudancin Najeriya ba. Sannan kuma dambe an yi wanda ya kamata a ce sun ce wani abu sun tsaye suwa dai da sauransu, kamar in ban manta ba, kamar damben da an kai da Ali Kanan Bello da Dogon Magaji. To wannan ga gani a waya su gani.
To.
Mamba ko guda ba su da nan a nan garin wanda zai ɗauka Ya nuna musu a waya sun gani.
Ina wakilin su guda wanda a wajen?
Don a lokacin nan in an yanke ma ba a tura ba, duniya ta gani ba, lallai ne a ce sai wannan hukunci ba, ko ba haka ba?
To.
To wannan dai tunda kuna da shugabanni, kamata ya a ce kun yi zama ko ma meye, a ce magana ku ta zan ɗaya da su, shawarwarin ku sun zan ɗaya da su. To yana ce in an yi haka, in Allah ya so, dan damben da duk ya zalunce ku, ya zalunce ku ko ya ci amanar shi national chairman Aminu ko kuma Alif garkuwan Alif faɗa na Ibadan dai da sauran dai gidajen damben Najeriya, to za a tahowa a taru, to wani fa ya dan dambe wane ya cuci wane dubu kaza, to za su iya tsayawa su an san mai gidan dambe haƙƙi ne. Amma in ba haka ba, to irin haka nan fa shina da wuya. Duk da gaskiya, duk dai inda an ka hito mun dai ga ana ladabtar suwa da sauransu, amma ba a taɓa cima ɗan mai gidan dambe kuɗi ba. An ce ƙungiya ta dakatar da ɗan dambe wane sai an yi wannan. Amma afuwa, akwai ɗan Tambuwal, akwai lokacin da ya yi bayani ya ce ƙungiyoyi, ku ƙungiyoyi ku haɗa kanku, saboda shi na ganin babu haɗin kai. Saɓanin ni na san da akwai haɗin kai, saboda in ba zan manta ba, Allah ya ji kan Goje Baban Ayya, lokacin yana ƙungiyar dambe, kai ka sani, na hannun daman ka ne, lokacin da ana yi, ni na san lokacin da garkuwan Ali Faɗa waye wannan national chairman Aminu Kaura zai zo da 'yan dambe ne, ɗan Liti zai zo da nashi. Lokacin shi Aminu ɗan Tambol bai ma ƙungiya lokacin nan, ɓanɓarewa zai zo da nashi.
Akwai Katsina ma.
Da sauransu dai, duka dai za su zo da nasu. In sun ka zo da nasu, za a taho nan a yi mai kwana 3 ana buga mai dambe. To lokacin nan kuma zai dan samu wani abu wanda zai dan fita da gide da sauransu. Kaga wannan dai sada zumunci ne da sauransu, akwai haɗin kai.
Ai ɗan jarida.
To kuma yanzu naga an riga an daina wannan abu. Wai me yake kawo wannan? Kuma kai ka ce akwai haɗin kai, kuma da yawa ina jin masu Ina zuwa, bari in sauka.
Ɗan jarida.
Masu ƙungiyoyin gidan dambe ire-iren ku suna cewa babu haɗin kai, munafuci yayi yawa da san kai dai da sauransu. Suna cewa har abada ba za a samu haɗin kai ba. Kai kuma ka ce akwai haɗin kai. Wani irin haɗin kai ne kake ganin akwai wanda kai kanka na ga ina ganin kamar misali akwai abubuwan da ya kamata a ce ƙungiyoyin Najeriya sun zo sun yi a gidan kare da sauransu, amma ba a zo an kai ba, kuma ka ce akwai haɗin kai, kuma ƙungiyoyin ku sun ce babu haɗin kai?
Alhamdulillah, abin da yasa nace maka akwai haɗin kai, ai ba na ce maka akwai shi ba yanzu, ni ce maka inda aka fito kwanan baya, shekara baya da suka wuce akwai haɗin kai.
Shekarun baya kenan.
Saboda kamar yadda ka tsara, ai kai ka rage mutane ne. Ka bari in tsara ma ka tabbatar da cewa eh, haɗin kan da akwai shi. Kamar yadda nake gaya maka, aka ce maka national chairman Aminu ɗaya kenan. In ka fito Ugai, sai ka zo nan Isheri Kara, akwai ɗan Borno, ƙungiya ne. Sai ka zo nan garin Ogere, akwai Goje Baban Ayya, ƙungiya ne. Kana tsallakawa Ibadan, a lokacin Aminu ne overall ɗin can. In ka tsallaka ka tafi, ba ka tsaya ko ina sai Makera, makoma ba a kawo ta aka.
Daga baya suka fara.
Daga baya aka fara. Makera ita ce muka sani, baba ba kuso. Sai ka tsallaka Mina, Sha'ibu Soja. Kana jin maganar nan? Ka je Zaria, Anas.
Ɗan Sarkin Fawa.
Dan Sarkin Fawa. Ka je Mina, shine Sha'ibu Soja. Sai mu tsallaka Kano. Duk haka za mu haɗu team. Ana tashi dambe, misali damben ƙasa da muke yi, za a haɗu a zauna a yi meeting. To wata kaza za a je gidan wani. Daga can ma ɗan Liti zai bugo shirt, riga da mi da mi, mai wannan gidan nan inda za a yi wasan nan zai a aiko muku. Duk tsare-tsaren da za a yi. To an waye gari yanzu kowa ta kansa yake, kowa ya ware. Amma yanzu da aka fito sallan nan, to insha Allah su ma sun ba da haɗin kan cewa za a zo a zauna, kowa a yi mai matsayi.
Kowa a san matsayinsa, mu haɗu kamar yadda ake yin daɗin nan, sai a dawo ana yin wannan zagayen. To shine ci gaban ƙungiya, ci gaban zaman lafiya.
To me ya kawo wannan abu? Me yasa aka daina yin wannan abu wanda yake kowa ya san taro alheri ne, taro rahama?
To.
Me ya haddasa wannan abu an ka daina?
Wallahi in nace ma ga abin da ya haddasa wannan abun a yanzu ne na ma ƙarya, saboda mu kanmu a lokacin mun jingina harkar dambe. Ni kaina, tun da Allah wa Goje baban Ayya rasuwa, ni kaina na jingina harkar dambe. Sai bayan shekara 5 zuwa 6 zuwa 7 mutanen gari suke mun waye mutu waye dawo, waye mutu waye dawo. Lakin nema ni nema abokan arziki, muka zo muka kulla, muka ci gaba da yi. To kaga tunda na ci gaba da yi, dole kuma in bi umarnin mutanen, in ga ina sun ka dosa. Na harkar gaskiya suka kulla in bi su, in ba ta gaskiya suka kulla ba in yi zamana na kaina, ni kaɗai nake, ban tare da kowa.
Ciyaman, da yawa mutane suna ganin cewa wannan al'amarin naku kamar ba zai gyaru ba, duba da cewa yanzu da yawa akwai ƙungiyoyi waɗanda yake in ɗan dambe na gidansu ba su son ya zo wani gida.
Eh to, ai mutum uku ne a Najeriya in sun gyara dambe ya gyaru, ƙungiya ta gyaru, in sun ɓata su ya ɓatu. Aka yi ma Aminu, aka yi ma Ciyaman Ɗan Liti, Ali Zuma, na huɗun su ɓanɓarewa. In sun gyara ya gyaru, in sun ɓata ya ɓatu. Ni yadda na fuskanci abin kenan.
Ai akwai wanda kan manta, wanda ɗan Tambol ne, wanda yake shi kusan za a iya cewa ko da baya baya ya fara ya zan cikin zakaru, ya zan cikin manya yanzu.
Ya zama cikin zakaru, gaskiya ne wannan, tabbas.
Shi wasa ana dubin yanayin gida, irin yadda gidanka yake.
Yanzu in ana neman uban ƙungiya, to ai ɗan Tambol za a ce shine uban ƙungiya. Kaga duk wani shirye-shirye za a yi shine majalisa, shine zai tsara ta. To amma me, ni yanzu na yi shiru sai na ji kira. Amma na yi na alƙawari a ƙungiyar dambe daga nan har Abuja, duk inda aka kira ni na alƙawari zan yi invite ɗin wa'annan wannan wurin meeting ɗin. Na yi wannan alƙawari, kowane lokaci aka kira ni zan zo. Saboda ni ina kishin abun, ina yin abun, kuma ni yanzu na maida abun sana'a. Na maida abun sana'a
To ciyaman, sai kun yi tsaye kun gyara waɗannan al'amura, saboda wasan dambe ya kai matakin da yanzu 'yan kallo suna wa ƙungiyoyin damben Najeriya kallon ba su son junansu, ba su shiri da junansu, faɗa suke da junansu, wani bai waya da wane, sannan wani bai ma zuwa gidan wane da sauransu. Ana muku wannan kallon. Sannan magana ta gaba wadda nake son in wadda yake a baya ne, duk da yana ganin lokaci yana hararen mu. Ƙalubale irin wanda.